Akwai tambayoyi masu muhimmanci. Tambayar farko da ke hannuna kafin mai karantowa ya karanto, wani ya ce yana son ɗan takaitaccen bayani game da rayuwar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Gar da kace takaitaccen bayani. Sheikh Nasiruddin Al-Albani babban malamin hadisi ne wanda yake raye a yau duniyar mu ta yau ɗin nan. An haife shi a garin Albania ko ƙasar Albania, wanda ɗaya ce daga cikin ƙasashen Turai ta gabas. A can yankin da ƙasashen Yugoslavia da Bosnia da su Croatia suke, a nan ma Albania take a wannan yanki na Turai ta gabas. Kuma idan ban manta ba, an haifi Sheikh Nasiruddin Albani a 1914, shekara 1914. Yanzu yau muna shekarar 1997, zai zanto yana da shekara nawa kenan a duniya? 85 kenan. An haife shi a shekarar 1914, 83 dai zuwa da biyar, wannan tsakanin in dai kullum sabo ko a gano. Yanzu dai muna 97. To saboda haka daga baya kuma mahaifinsa ya yi hijira da shi zuwa ƙasar Sham, zuwa ƙasar Syria, garin Dimashka. A sakamakon shigowar 'yan communism cikin ƙasar Albania, kuma suke so su tabbatar da aƙidar su ta kwaminisanci, mulkin gurguzu. To wannan ta sa mahaifinsa kuma ya ga cewa ba zai iya ƙyale tarbiyyar 'ya'yansa ta lalace ba, don haka ya ɗauki 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya ya tarkata ya koma Siriya da zama. A can ne aka sanya shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a makaranta ta firamare, kuma daga makarantar firamare da ya kammala bai sake zuwa wata makaranta ta tsari ba, kamar sakandare ko ta gaba da ita. Ya karanci fikihun Hanafiya a hannun mahaifinsa, don babbansa babban malami ne ta fuskar ilimin fikihu na Hanafiya. To daga nan gurin kuma ya yi karatu ne na zaure ko na gida a hannun malamai daban-daban, ya karanci harshen Larabci, ya karanci sauran iliman da yake buƙata. Kamar yadda yake ba da bayani da kansa, ya fara damuwa da ilimin hadisi tun yana ɗan shekaru 20 da kaɗan a duniya. Kuma babban abin da ya sa shi haka, rubuce-rubucen da babban malamin nan na ƙasar Misir ya rinka yi, Muhammad Rashid Rida, ɗalibin Muhammad Abduhu. Duk ɗalibai waɗanda suke karance-karance sun san waɗannan mutanen, ba sai na dogon bayani akan su ba. To shi yana yawan rubuce-rubuce akan ilimin hadisi da bayanin hadisai da suka inganta da wanda ba su inganta ba. To shine Albani yake bin mujallu ko majallar da wannan malami ke wannan rubuce-rubuce. Wani lokaci idan ya ga an rubuta wani abun, baya da kuɗin da zai sai mujallar, sai dai ya karɓa haya. Idan ya karɓi hayan mujallar a wurin abokanansa, ya je ya rubuce duk abin da ya gani, ba ma photostat yake ba lokacin. Zai rubuce a cikin exercise ɗinsa. Wannan shine zangonsa na farko na ilimin hadisi. A hankali a hankali kuma daga baya yana yin karatun zaure, yana zuwa labirari yini, ya je karatun zaure ya karanto ilimin da baya da su na harshen Larabci da za su taimaka masa wajen fahimtar Qur'ani da hadisi. Daga ƙarshe har ya kusan tarewa a babban labirari ɗin nan da ake kira Maktabatu Zahiriya ta birnin Dimashq. Dan sai da zanto an bashi safayaki na wannan labirari din. Safayaki aka bashi wanda zai buɗe ya shiga duk lokacin da yake so. Sana'arsa shine gyaran agogo. Idan ya zo ya gyara agogo, ya yini biyu ya gyara agogo, ya tara abin da zai ci na tsawon sati guda, to sai je tare a labirari. Ba zai fito ba sai ya zanto yau ita ce lomar ƙarshe a gidansa, to sannan ya fito ya sake yin gyaran agogo na kwana biyu, sannan ya sake koma labirari ya tare a can. Ba abin da yake yi sai bincike akan ilimin, akan littattafan hadisi. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk ya gama da waɗannan. Ya shiga kutubul masanid, ya shiga ilmul jarh wa ta'dil, ya zo ya fara rubuce-rubuce akai. Tun daga wancan lokaci har ya zuwa yau aikinsa kenan bincike akan ilimin hadisi, wallafa. Yana da shahararrun littattafai da ya wallafa kamar Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a, wanda yake ya tara hadisai 10,000 na ƙarya da aka yi wa Annabi. A yanzu waɗanda ya samu daman bugawa suka fito a littafi kamar 2,500. Har yanzu sauran ba a riga an buga su ba. Sannan kuma ya zo Silsilatul Ahadith as-Sahiha, wato jerin gwanan ingantattun hadisai.
Nan gurin kuma ya tara su ma 10,000 hadisai gangariya wanda suke daga bakin annabi, da in ka gane mara kyan ka fahimci mai kyan kai aiki da shi. Su kuma a wannan su ma yanzu an buga kamar 2,500 sun fito, domin an buga mujalladi guda biyar, kowane mujalladi ɗaya hadisi 500 ne a ciki. Wancan kuma na farko silsilatul hadisi da'ifa an buga mujalladi guda huɗu, kowane 500 kenan, wancan 2,000 kawai suka fito. Akwai littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil juz'i 9, wanda akwai littafin Manarus Sabil, littafi na fikihu a mazhabin Ahmad bin Hanbal, amma fikihun da ke tafiya da hadisi. To sai ya ɗauki wannan littafi yayi bayani akan hadisan da ke cikin littafi ta fuskar inganci ko rashin inganci. Duk hadisin da ya zo sai ya maganar suwa suka ruwaito shi, ya baka references Bukhari, Muslim da sauran littattafan sunna, ya kuma faɗi darajar hadisin, ingantacce ko ba ingantacce ba. Wannan Irwaul Ghalil juz'i 9 ne, yana cikin littattafan da Sheikh Nasiruddin Albani ke alfahari da su cikin littattafansa. Kuma zaka ga wato yalwar ilimin hadisin sa in ka duba wannan littafin. Daga nan gurin kuma akwai ɗaiɗaikun littattafai waɗanda suke ƙanana da manya masu tarin yawa. Akwai Sifatu Salatin Nabi, wanda ya bayani siffar sallar annabi tun daga kabbara har ya zuwa ga sallama, ko ina kuma sai ya kawo hadisi, babu wani kiyasi, hadisi zalla. Kuma ya zo ya Ahkamul Jana'iz, littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen jana'iza, shi ma duk gaba ɗaya abin da ya shafi jana'iza tun daga jiyar majiyaci har ya zuwa binne shi da abubuwan da ake na sunna gaba ɗaya wanda hadisi ya tabbata da su ya kawo su. Sannan ya kawo bid'o'i, yayi bayanin cewa to kaza kuma bid'a ne. Littafin Sifatu Salatin Nabi, Allah ya sa mun samu daman karance shi a karatun da muke na yau da gobe a Kano, kuma an ɗauke shi a kaset tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Yanzu ko muna karantar da Ahkamul Jana'iz, shi kuma kusan an yi rabi ko kashi 2 bisa 3 na shi, shi ma ana ɗauka a kaset tun daga farko zuwa inda muka tsaya muka yi hutun azumi kafin mu zo nan. To kuma akwai littattafai kamar su Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam kama Rawaha anhu Jabir, hajjin annabi tun daga lokacin da ya fita daga Madina har zuwa lokacin da ya dawo Madina, shi ma da hadisi daki daki tun daga farko har ƙarshe. To akwai littattafai dai masu tarin yawa waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ikon wallafawa. Sannan kuma akwai darasi daban-daban da yayi da shi da ɗalibansa, kamar littafin wato At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri, ya sauke shi a hanyar karantarwa shi da ɗalibansa. Akwai ƙasar akai sama da ƙasar 100. Akwai littattafai da dama wanda duk ya sauke su a ƙasar. Kasar nashi na fatawa da darasi yanzu in ka tara sun fi 10,000 waɗanda yi tun da yau shekara 60 aikin kenan, karantarwa wallafa, karantarwa wallafa. Yanzu yana zaune a ƙasar Jordan, a babban birnin ƙasar Jordan yake zaune. Ya riga ya tsufa ƙwarai da gaske, yana da ciwon kafa har ma baya samun kai kawo. Ziyararsa ta ƙarshe da ya kawo Madina shine lokacin da muke can muna karatu, wato a shekarar 1989 kenan. Ya kawo ziyara a Madina, kuma ya karantar da a jami'ar musulunci ta Madina. Kuma ya samu tsangwama daga gwamnatoci daban-daban wanda ya zauna a ƙasashen su, kamar ƙasar Syria wanda yake ƙirga ta a matsayin ƙasarsa ta biyu bayan Albania. Ya samu tsangwama saboda malaman sufaye suna zuga gwamnati a daure shi a yi masa abubuwa. Daga ƙarshe hijira ya je Madina, ya karantar a Madina tsawon wani lokaci. Nan gurin ma ba su sasanta da gwamnatoci ba, saboda shi yana da wani abu guda ɗaya, in zai ba da fatawa babu ruwan shi, baya kallon wane ne akan hukuma ko waye ba hukuma ba, ta yi daidai da san ran gwamnati kuma ta yi daidai ba, shi dai sai ya faɗa. To wannan ta sa yayi ta samun matsaloli da gwamnatoci a duk inda yake zaune. Ko da a can Jordan sun bashi matsala ƙwarai da gaske. An yi wani lokacin da ba a barin mutane su kai masa ziyara, shi ma baya kaiwa kowa ziyara, ko ba a yadda kowa ya masa fatawa ba. Musamman abin da ya razana su fatawarsa ta ƙarshe dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya na yaƙin Saddam, yana da ƙasar guda da ya na fatawa a kai, wanda fatawar da ya bayar ba ta daɗaɗa wa gwamnatocin ƙasashen Larabawa ba gaba ɗaya. Su sun so ya goyi bayan su dangane da gayyato Amerikawa da suka yi, shi kuma yake goyon bayan su. To ƙasar ne guda akan Harbul Khalij, wato rikicin tekun Fasha. To a taƙaice dai wannan shine Nasiruddin Albani. Ba za ka iya fahimtar sa ba sai ka karanta littattafansa, sai kuma ka ji ƙasar ɗinsa, sai kuma ka ga rubuce-rubucen da gawurtattun ɗalibansa suka yi. Allah ya arzuta shi ɗalibai masu ƙwazo kamar Abu Ishaq Al-Huwaini a ƙasar Misra, kamar su Ali Hassan Abdul Hamid wanda yake a Jordan, kamar su Abdulrahman Abdul Khaliq a ƙasar Kuwait, da dai ɗalibansa kamar su Abu Usama Salim ibn Eid Al-Hilali. Duk waɗannan manya-manyan ɗalibansa ne kuma suna da rubuce-rubuce akan ilimin hadisi.
Kuma ya yi fice wajen mayar da martani akan 'yan biɗa, musamman kuma waɗansu 'yan biɗa guda biyu. Na farko Zahiduddin Al-Kautsari, wani ɗan ƙasar Hindiya. Zahiduddin Al-Kautsari an daɗe ba a yi mutumin da yake da ilimin hadisi irinsa ba, amma sai ya zanto cewa gawurtaccen ɗan biɗa ne. Da haka idan baka san ilimin hadisi ba kana karanta littattafansa sai ya cakuɗa ma ƙarya da gaskiya ya ɗora kai barka. To Albani ya yi ƙoƙari wajen yi masa raddi ƙwarai da gaske akan da dama daga cikin littattafansa a waɗansu wurare. Haka kuma akwai waɗansu malamai na Misra, family ne guda, wato gumari gumari har wajen su biyar ne ko su kaza, su ma yan biɗa ne kuma suna da ilimin hadisi. To sun yi ta kai kawo tsakaninsu da Albani wajen mayar da martani wa juna akan abin da ya shafi wato aqida ta Ahlus sunna wal jama'a da kuma bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice wannan shine Albani cikin wannan yan takaitattun kalmomin, amma akwai ɗalibansa da wani ya yi littafi biyu a kansa, Hayatul Albani. Akwai kuma Muhammad Majzub ya yi magana a kansa a cikin littafin Ulama wa Mufakkirun Arabtuhum. An yi rubuce-rubuce da dama a kansa. A taƙaice wannan shine Nasiruddin Al-Albani.
Assalamu alaikum malam, ko zai ƙara mana bayani kaɗan game da ko yana karantarwa ne ko kuma yana da wani sana'an hannu haka malam?
Ban da gyaran agogo babu abin da yake yi, bai yarda ya aiki a ƙarƙashin kowace hukuma ba.
Tambaya ta ƙarshe da malam.
In ban da karantarwa da yi a jami'ar musulunci ta Madina, nan ne za a ce yayi aiki da yake da kama da aiki na hukuma. Sai dai a daidai lokacin ita jami'ar Madina tana cin gashin kanta, ba ta ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, saboda gwamnatin Saudiya ta yi ta ne domin amfanin 'ya'yan musulmai na duniyar musulmai gaba ɗaya. Shi yasa sai aka ware mata shugabanta daban. Babban shugabanta shine shugaban ƙasa, wanda ya buɗe ta kwatun lokacinsa shine Sarki Faisal. Wanda wane ne Faisal kuwa? To wannan shi ma wani abu ne da ya kamata al'ummar musulmi su sani a wani lokaci na daban. Da Faisal da Sardauna waɗansu jarumai ne da duniyar musulunci ta yi hasaran da har yanzu, wato a wannan 'yan kwanakin dai ba a sake maimaita irinsu ba. 'Yan lokaci ya yi wani lokaci akan darasi ma faɗa abin da suka yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.